Zuwa na jihar Kano in buɗe ofis ba zai hana mu ba wa yaro mai zamani ofis ɗin shi ba.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da saƙo guda biyu ne. Saƙo na farko shine wani faifan audio da ya fara karaɗe shafukan sada zumunta ɗauke da muryar Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, wanda yake magana akan shari'ar Kano ta yau, inda ya ce gobe ne shari'ar Kano ta ƙarshe kuma za a ba wa yaro mai zamani kujerarsa. Idan an ba shi kujerarsa, al'ummar jihar Kano za ku samu ingantaccen ilimi da aiki da kasuwanci. Zuwa na Kano in buɗe ofis ba shine ke nuna yaro mai zamani ba zai zo ba, wato Gawuna. Ga dai muryar ku saurara, duk da wasu na misalta cewa wannan ba muryar Kashim Shettima ba ce.
Mu gobe wannan joji da za a yi na ƙarshe, za a ba wa yaro mai zamani kujeransa. Idan an ba yaro mai zamani kujeransa, al'umman jihar Kano za ku samu ayyuka na ci gaba, za ku samu ingantaccen rayuwa, za ku samu ingantaccen ilimi, za ku samu ingantaccen kasuwanci. Zuwa na jihar Kano in buɗe ofis ba zai hana mu ba wa yaro mai zamani ofis ɗin shi ba.
A nan kuma kun ji saƙon Abis Fulani game da shari'ar Kano da za a yi a yau Juma'a, inda ya ce kowa fa zai iya yin nasara a wannan shari'ar saboda dalilai kamar haka. A ɓangaren Abba Kabir Yusuf kuwa, idan har jam'iyyarsa ta NNPP ta tabbatar da shi ne ɗan takara, to zai yi nasara. Amma idan suka ce ba ɗan jam'iyya ba ne, komai zai iya faruwa. A ɓangaren su Gawuna kuwa shi ne, babbar kotu ba ta fiye canza hukuncin da Court of Appeal ta yi ba. Ku dai saurari saƙon Abis Fulanin ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Har yanzu fa kallo ya koma garin Kano domin gobe-gobe za a yi ta ta ƙare. Gobe kotun ƙoli za ta yanke hukuncin ƙarshe wanda daga shi kuma an gama. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, wannan shine ankon da mutanen APC suka fitar za su saka gobe su celebration idan sun ci nasara a kotu. Idan ba ku manta ba, a zaman farko kotun tribunal ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna nasara, a inda aka kwaso wasu ƙuri'u daga cikin na Abba Gida Gida, wanda a lokacin ake cewa a dokar INEC kamata ya mai da zaɓen inconclusive. Nan dai wannan hukunci Abba Gida Gida bai da shi bai ɗaukaka shi. Aka je Court of Appeal ma, da aka je Court of Appeal ma sai aka ce Abba Gida Gida ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Nan ma aka ƙara tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Wanda daga nan dai Abba Gida Gida ya ƙara ɗaukaka ƙara, wanda shine aka zo Supreme Court. Idan ba ku manta ba, kotun ƙoli ta saurari ƙararrakin kowane ɓangare har aka yi haɗa aka yarjejeniya da cewa yanzu za a yi shari'a ne akan tabbacin shin Abba Gida Gida ɗan NNPP ne ko ba ɗan NNPP ba ne ba. To dai a wannan abu kotu hukunci uku ake sa ran za ta iya yankewa. Na farko, ko dai Nasiru Yusuf Gawuna ya ci nasara, domin idan ba ku manta ba wasu masana ilimin shari'a sun ce kotun ƙoli ba da cika canja hukunci akan hukuncin da kotun appeal da kuma tribunal suka yi ba, wanda kuma ya tabbata a kotun baya Nasiru Yusuf Gawuna shine ya nasara. Sannan na biyu, za kuma ta iya yiwuwa Abba Gida Gida ya ci nasara, domin daga zarar ya tabbata da cewa Abba Gida Gida ɗan jam'iyyar NNPP ne, to fa shikenan. Babban matsalar shine kun san ana rikici tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma su 'yan jam'iyyar NNPP din, har suke cewa sun kori Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP. Kun ga ta iya yiwuwa kenan haushin da ake ji na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya haro kan Abba Kabir Yusuf. Sai kuma abu na uku, za ta iya yiwuwa a maida zaɓen gaba ɗaya koma inconclusive, wato a zo a ƙara yi a wasu mazaɓin. Akwai dai hasashen mutane da yawa da suke fitowa, amma gobe gobe dai komai zai ƙare. Da haka kada ku yi nisa, insha Allah gobe zan zo muku da rahoto daga abin da ya faru tun daga dire haddiri. Allah kai mu gobe, Allah samu dace, Allah ba mu shugaba na gari.
To kun dai ji saƙon da muke ɗauke da shi, wa kuke wa fatan nasara a ciki? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Mun gode sauraron mu da kuka yi.